بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. A wannan rana ta Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairu 2026, a karatun tafsir da muke na bayanu ma'ani ayatillah a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmudu Adam da ke Shari'a Turba, insha Allah za mu tashi aya ta 128 cikin Suratun Nisa, sura ta 4, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Na wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana fitan mana da abin da yake maslaha da kuma alkhairi na sulhu. Yana mana ishara zuwa alkhairi da yake tattare da sulhu a rayuwa gaba ɗaya, khususan kuma a zamantakewa ta aure, auratayya. Zama ne wanda yake da wasu hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da shi. To a ciki Allah ta'ala ya ce: wa in imra'atun khafat min ba'liha, idan wata mace ta ji tsoro daga mijinta, alba'alu azzauju kenan, jam'insa shine bu'ula, kamar faɗin Allah ta'ala: wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Bu'ula jam'u ba'al. Idan ta ji tsoro daga mijinta, nushuzan, ta ji tsoron wato kaman zai kangare mata, au iradan, ko zai bijire mata, fala junaha alaihima, babu laifi ga su ma'auratan da matar da mijin, an yusliha bainahuma sulha, su yi sasanci a tsakaninsu na sulhu, saboda wannan sasancin da za su na sulhu shi ya fi alkhairi. Allah ta'ala ya ce wa sulhu khair, sulhu gaba ɗaya shi ya fi alkhairi a rayuwa duka umuman, sannan kuma a rayuwa ta aure khususan. To amma fa idan aka zo sulhu, tunda kowa sai ya saki wani haƙƙi nasa a cikin haƙƙoƙan da yake da su a kan ɗaya ɓangaren da zai sulhu da shi, to ƙyashi kuma zai zo na ka bar wannan haƙƙin naka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa uhdiratul anfusu shuh, ita zuciya an halartar mata, an bijiran mata da ƙyashi, tana da ƙyashi zuciya. Amma wa in tuhsinu wa tattaqu, idan kuka kyautata kuka ji tsoron Allah, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, hakika Allah ya kasance ga dukkan abin da kuke aikatawa mai baku labari ne. To wannan daga cikin abin da ya zo na nassi na sunna, Aisha radiyallahu anha, cikin abin da Abu Dawud da Hakim suka rawaito, tana cewa Sauda zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sanda shekaru suka yawa, suka yawaita gare ta a rayuwa, tsufa ya zo mata, tana ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin matarsa, sai take ɗan tsoro, take tunanin kada hakan ya sa annabi ya sauta, duk da annabi kuma ba zai haka ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai haka ba. Ita ce dai kawai ta ji haka, amma ba zai haka ba.
Yana da akhlaq. Wannan kuma akhlaq ɗin da yake da shi ba wanda ya kai shi ɗabi'a, tunda shi Allah ne ya tabbatar da tasa, wa innaka la ala khuluqin azim. Ita ce kawai ta ji wannan tsoron da kanta, sai ta zo ta ce, to tun da gashi ni na tsufa, kwanana da za a zo a yi min a ɗaki wanda miji yake kasawa matansa idan sun kasance sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, wannan kasan kwanan da ake, sai ta ce ita nata kwanan ta bar wa Aisha, duk ran kwananta manzo Allah ya kwana a ɗakin Aisha. Kaga ta sar yadda haƙƙinta saboda wancan tunanin da take, ko zai sa tunda tana da shekaru zai bijire mata ko zai kangare mata a zamantakewa ta aure, sai ta sadaukar da kwananta, haƙƙin da take da shi, ga Aisha radiyallahu anha. Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓi wannan kyautar da ta yi gare shi. Wannan ta yi ne don ta gyara wa kanta zama, wannan ta yi ne don ta inganta rayuwarta, ta ci gaba da zama a gidan manzon Allah a matsayin matarsa. To wannan ruwaya ce ta Abu Dawud da Hakim. To a dai kuma wata ruwaya ta al-Imam al-Bukhari, abin da take gwadawa shine mutum ne wanda matarsa ta ga a tare da shi yana ɗauke mata kai, yana ba ta baya, sai take tsammanin zai iya rabuwa fa da ita. To za ta iya kiransa su zauna. Idan suka zauna, ta tambaye shi menene matsalarsa. Idan ya ce a shi ba wai nauyi ne ya mai yawa, yawa nauyi ne, yana son zama da ita, amma nauyi ne ya mai yawa saboda ga wancan gidan, ga wannan gidan. To a daidai wannan lokacin ba laifi ga wannan matar ta ce, to idan wannan nauyin ne na ciyarwa, ni na yadda in zauna a matsayin matarka, amma batun ciyarwa haƙƙi ne a kanka, haƙƙina ne ka ban ciyarwa. To na yadda na saryan ma da wannan haƙƙin, ni ina da ƙarfin da zan dinga iya ciyar da kaina, amma in zauna a matarka. Ya ce a in dai zaki wannan, dama ni shine matsalata. To ba laifi, fala junaha alaihim an yusliha bainahuma sulha. Ko kuma ya ce shi nauyinsa tufatarwa, tunda dama akwai zancen ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da gun zama. Ya ce tufatarwa ce matsala, ba zai ishe shi ba saboda ga nauyi ga nauyi. Ta ce ta yadda ta zauna a matsayin matarsa, amma ita za ta riƙa tufatar da kanta. Ko kuma ya ce gurin zama, ta ce ta yadda kar ya rabu da ita, tunda na fuskanci tunda kuɗin haya ya ƙare gidan da nake ciki, amma sai na ga kaman kana jajja da baya. Sai ce ai abin shi wasu shawarwari ma fa yake a yanzu bai zartar ba, saboda gaskiya gani yake kaman ba zai iya ƙara biyan kuɗin ba, amma yana son zama da ita. Ko da zai rabu da ita ta tafi gida, in ya samu wani abu, in Allah bai kaddara ta gama idda ba kaza, in ta gama idda, in ta ji wannan, ta iya cewa ba ta da matsala, ga wani dashi da ta ɗauka, za ta biya musu kuɗin haya daga nata. Kaga haƙƙinta ne a bata, amma yanzu sai ta ce wannan haƙƙin nata da yake kansa ta saryan masa, ta ban masa, kawai dai dan dai ta me ta ci gaba da zama. To wannan ba laifi ba ne ba, ba zub da aji ba ne ba, ya danganta, ba zub da aji ba ne. To wannan wata maslaha ce ta zamantakewa. Allah ta'ala ya ce idan mace ta ji tsoron wannan kangarewa, miji zai kangare mata, zai wato bijire mata, sannan kuma ta fuskanci yanzu fa ya daina sha'awarta ma, ya daina sha'awarta. To abin da ya fi mata a irin wannan halin, kawai su yi sulhu a tsakani ta hanyar ta yi masa rangwame na wasu sashin haƙoƙanta wanda suka lazimce shi dole ya bata. Amma in ta saryar da wannan haƙƙin, shi kuma da sharaɗin zai ci gaba da zama da ita, ko dai ta yadda da wani abu mafi ƙaranci na wajibinta a kansa, wajibinta ne, dolanta ne a kansa, haƙƙinta ne, to wani ɓangare ta saryar, minan nafaka, na ciyarwa, awul kiswa, ko tufatarwa, awul maskan, ko kuma gun zama, awul qasm, ko kuma kasan kwana, bi an tusqita haqqaha minhu, ta saryar da wani haƙƙinta daga gare shi, au ko kuma ta hiba yaumaha, ta ba da Aw tahaba yawmaha, ko ta ba da kyautar kwananta da ake mata, wa lailataha, da daren da ake mata, li zawjiha, ga wato wannan mijin nata, ta ba shi kyauta ya zaɓi inda yake so. Ma'ana idan kwananta ya zo, in su uku ne, duk ran kwananta ya zaɓi ɗakin da yake so, ko ta ɗayar ko ta ɗayar, inda yake so ya shiga. Ta ba da shi lidarratiha, ga kishiyarta. To idan suka yi ittifaƙi akan wannan yanayin, ba laifi akan su su biyan, la alaiha wala ala zawj, ba laifi akan ta, ba laifi akan mijin. Fa yajuzu hina izin li zawjiha albaqa ma'aha ala hadhihi alhal. To sai ya wajaba ga miji sanda ta yi wannan abin, ita kuma aka yi sulhu, to wajibi ne shi kuma ya ci gaba da zama da ita zamantakewa ta aure akan wannan halin. Wa hiya khairun min alfurqa, wannan shi yafi arabu, shi yafi alkhairi. Wali hada qala, saboda haka Allah ta'ala ya ce was-sulhu khair, ai wannan sulhun shi yafi alkhairi. Ana riko da umumin lafazi wal ma'ana. Lafazin as-sulhu, as-sulhu a cikin kowanne sha'ani shi yafi alkhairi, shi yafi alkhairi. Saboda annas sulha, shi wannan sulhun wanda sulhu ne na wanda yake da haƙƙi da wanda ake da haƙƙi a kansa, to kaga ya shiga dukkan wasu ma'amaloli, na kasuwanci ne, na makotaka ne, makocin nan na kasuwa ne, na gida ne, na gun karatu ne, wani dai alaƙa kai da wani, a ce za a zo a yi sasako, shi ya fi alkhairi. Saboda shi idan aka yi sulhu, ba zancen a ce wani ya ci nasara a kan wani, ba kamar shari'a ba ce ta kotu. Idan shari'a ne, su suna passing judgment ne, wane ya kada wane a shari'a, an yanke hukunci, an hukunta wane, an ci tararsa ko an tura shi gidan prison, ko ku a'a an yi masa dai wani hukunci ya je ya dinga share wani guri saboda ya cucuwa ne, ya dinga share wata makaranta ko yana share wani masallaci, ko ku a'a an yi passing judgment an sai da gidansa don a biya wani bashinsa, ko a'a an ta tsake sai je ya zaman kuɗin da ya ci a can prison. Kaga duk wannan passing judgment ne. Wanda duk aka yi haka, za ka ga abin wani lokaci sai ya biyo baya kuma da ɗan ƙura, cewar wanda aka kayar a hukuncin ya riƙe wani hikidi a ransa, cewar wane ya kada shi a kotu. Sai kuma ka ga wata fitina, in ma daidai da wacce aka kashe a kotu, in ma wacce ta fi ta girma, in ma ƙasa da ita ta taso, amma dai abin ba zai kare ba. Shi ma dako zai tayi ya shigo gonarsa. Duk ran da ya shigo gonarsa, shaida zai wub ya kafa. Yana kafa shaida, ana zuwa ana yanke hukunci, duk makota da za a tura su ba shi haƙuri, zai ce musu, ku sanda aka yanke min hukunci da ya kai ni, kun je kun ba shi haƙuri ya janye. To za ka ga abin ya ci gaba. To kaga wannan judgment kenan. Amma idan aka ce as-sulhu, ba ta aka yi wani ya kada wani ba, ta aka yi kai haƙƙinka ne kaza, kai ka yadda yana da haƙƙi, ƙwarai kwa na yadda yana da shi, haƙƙinsa nawa ne a kanka? Eh, ƙwarai kwa ba 100,000 yake bi na, na yadda. Kai ma ka ji ya ce haƙƙinsa ne, eh. To yanzu kai a babin sulhu za ka ɗan rage wani abu don a samu, tun da ya ce ba zai iya ba, ko shi ma yana da haƙƙi, kai kana da haƙƙi, kai ka saki haƙƙinka biyu, shi ma ya saki nasa haƙƙin guda biyu, a haɗa a tsakiya, sai a ce an yi sulhu, kada a yi kaza. Kaga wani bai kada wani ba, kaga wannan ba za a tafi da sauran mai ba hikidi. To kuma wani lokacin idan aka ce shari'ar za a yanke gurin nemo bayanai, lakinil bayyana alal mudda'i wal yaminu ala man ankara, a ka'ida an za a nemo wannan shaidar, sai kaga shari'ar ta ɗau dogon lokaci, ana ta aje a dawo, aje a dawo, kafin a sami istihqaq, a tabbatar da abubuwa, komai ya fito fili kafin a yanke hukunci. A daidai wannan lokacin ma wani zai iya ƙosawa ya gaza. To sannan wani lokacin kuma za ka ga idan yankewa aka yi, wani sai ya ta ganin kamar an cuce shi. Amma idan sulhu ne, dama ka san akwai haƙƙinka da ka rasa, kai ka yadda ka sar yadda haƙƙin. To ko da irin abin da ya faru a wasu ƙasashe, irin ƙasashen su Rwanda, sanda ana yaƙin basasa ɗin nan, civil war, wannan kotu da ta zo bayan an gama yaƙi ake ta so kuma a kotu wanda aka ƙwara a yaƙin nan a fitar masa da haƙƙinsa, za ka ga clan clan, irin babban family ɗin nan, Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har sai da aka kafa 'yan kotuna na sulhu, kuma ba na yanke hukunci ba, na sulhu, cewar ku zo a yi sulhu. To shi wannan na sulhu din shine aka samu aka ɗan zauna lafiya. To shine Allah ta'ala ya ce wasulhu khair, shine reconciliation, a sami mediation. An haka wannan mediation, an samu wani mediatory role, akwai waɗansu kafofi da za su tsaya aikinsu shine gudanar da sulhu. To wannan abu ne mai alkhairi a gaba ɗayan rayuwa wacce take ta mu'amala a tsakanin mutane, musamman ma abin da ya shafi zamantakewa ta aure. To sannan shi sulhu ja'izi ne, ya halarta cikin gaba ɗayan abubuwa, sai dai idan sulhun zai halatta haram, bai halatta ba, ko kuma idan sulhun zai haramta halal. Nassi ne, as-sulhu ja'izun bainal muslimin illa sulhan harrama halalan aw ahalla haraman wal muslimuna ala shurudihim. Shi sulhu ya halatta a yi shi, amma banda wanda zai halatta haram ko kuma wanda zai haramta halal. To sannan malam ya ce a mu sani cewa duk wani hukunci na daga hukunce-hukunce baya cika, lalle sai an samu abin da zai hukunta shi ya tabbata, shine wujudu muqtadihi. Idan abin da zai hukunta shi ya tabbata, to ɓangare na biyu kuma sai an sami intifa'u mawani'ihi, abin da zai hana shi kuma ya koru. To wannan abin guda biyu shine yake tabbatar da hukunci. Idan aka samu wujudu shurut, to sai an samu kuma intifa'ul mawani'i, sharaɗai sun cika, abinda kuma zai hana mawani'i shi kuma ya koru. To malam ya ce wannan idan aka same su a biya cika. Sannan Allah ta'ala ya ambaci ɗaya daga cikin abin da yake hana sulhu, gashi nan wa uhdiratil anfusu shuh. Kaga wannan yana cikin mawani'us sulh, abin da yake hana sulhu, kyashi. Ita zuciya an ɗabi'ance ta, an kimsa mata, an halartar mata da ƙyashi, zuciya haka take. Shine Allah ta'ala ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk aka tserar da shi ƙyashin kansa, wannan ya rabauta. Zuciya tana da ƙyashi, ta ga ta saki wani haƙƙinta ba ga wani wanda take ga cin haƙƙin nan yayi, ta saka, tana da ƙyashi. To wannan kuma ƙyashin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke hana sulhu gudana. Idan ka zo aka ce to kai kaji ka haƙura ma a gyara maka iyaka kaza, sauran kuma ka haƙura a yi sulhu, shi ma kuma tun da bai da shi ya kawo kaza, kaga ya rage maka. Ai ba a bari a kwashe mai duka, ai duk shirye-shirye ne na sulhu. Sai ya ce a ni na barin fa duka zan tsinci, saboda ƙyashi ya taso masa. Kun san inda na samu abun? Bayan sai da nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, sannan na sha wahala. A lokaci ɗaya kuma ku zo kuma sai wani ban haƙuri kuke. To in ba a baka haƙuri ba, kai a ganin ka me za a baka? In ba a baka haƙuri ba, dama ai da an wa mutum za a ce, za a taso a ce yayi me, yayi haƙuri. To in ba a ce ba, kai me kake so a ce? To kaga zuciya an bujiro mata da ƙyashi da ai jubilatun nufus ala shuh, an ƙagi zuciya ne akan ƙyashi. Wa huwa adamur ragaba fi bazali ma alal insan, shine rashin kwaɗayin mutum ya ba da abin da yake tare da shi. Wal hirs, tana kuma da kwaɗayi alal haqq alladhi la, tana da kwaɗayin duk wani haƙƙi wanda nata ne, tana son sa, ma'ana tana son nata ba kuma ta son ta bayar. Sannan kuma tana da kwaɗayin na hannun wani, ta ƙara yawan nata, kada nata ya ragu. To fannufusu majbulatun ala dhalika taba'an, a ɗabi'ar zuciya a asali haka take, tana son nata ya ƙara yawa, ko da na wani zai ragu. Ai fa yanbaghi lakum an tahrisu ala qal'i hadha al-khulq, lallai wajibi ne, ya kamata mutane su yi kwaɗayin datse wannan ɗabi'ar ta ƙyashi, saboda in dai da ita sulhu ba zai riƙa gudana ba, saboda ɗabi'a ce addani. Duk mai ƙyashi yana da wata ɗabi'a ƙasƙantacciya, inda yanzu da za a ajiye duro a can gurin a ce ga ruwa, abinda kawai ake so duk wanda zai fita daga nan ya zuba ruwa kofi ɗaya ya wuce kullum. Wani fa idan ya shigo wata ran sai ya ce to wai na me zai dinga zubawa? Wani ba zai tafi da ruwan ba fa, sai an samu a cikin mutane Akwai mai ƙyashi, in ya fita zai tafi da ruwan ko dai rabin kofi ko kwata, ko kuwa zai tafi da kofin kaman da ruwan ya ɗan kifa kaman ya zuba, kuma da zai ɗauka ba zai rage shi komai ba. To mai ƙyashi kenan. Wani idan ɗaki ɗaya kuke kwana, idan yana da ashuh ƙyashi, in ka ci sa'a ya share iyaka gurin kwanciyar saban da naka, in baka ci sa'a ba gaba ɗaya sai dai kai ka riƙa sharewa. Kaga akwai mai ƙyashin da idan da abin da kuke ajiye ruwan ba zai iya ɗebowa ya zuba, amma da ran da kai da kake zubawar baka zuba ba zai tambaye ka ba, sai ya tambaye ka. Shi baya zubawa, amma idan ya buɗa zai ce wai ya ake barin gurin nan ba ruwa, da shi kuma ku biyu ne tare ake sha. Zai tambaye ya ake, ba zai ce ya kake bari ba, ya ake barin sa ba ruwa. To kaga duk wannan ɗabi'ar batta da kyau. Duk sanda ka tsinci kanka a mu'amala da mutane, Allah ta'ala ya hukunta ku zauna zama na sulhu, zama na ku taimaki juna. Idan ka biye wa zuciya da ƙyashi, to akwai abubuwa da yawa wanda shi abokin zaman in ya gano kana nuna mai ƙyashi a zamantakewar ku, shi ma in ya fara nunawa to zaman ba zai kyau ba. Amma duk gun da kaga ana zama lafiya to ithari ne a gurin, ba ƙyashi ba ne. In aka ce ithari, ba selfish, ba san kai, ƙyashi. Abin da yake gurin zaka ga akwai wato kamar fifita buƙatar ɗan uwa akan taka. Duk wanda in dai mutum nagari ne ka karrama shi da wannan, sai ka mallake shi. Idan akramtal karima malaktahu wa idan akramtal la'ima tamarrada. In dai mutum karimi ne ya fuskanci ka fi fifita buƙatarsa akan taka, to za ka mallake shi. In shi karimi ne, shi ma zai ga zai iya sacrificing, ya ba da buƙata wacce yake da ita ya bayar, taka ta biya ya bar tasa. Sahabbai kuma da haka suka zauna lafiya, tunda Allah ta'ala ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Anan ne ma ya ce wa man yuka shuhha nafsihi, haka ne ko? Fa ulaika humul muflihun. Yau dan ka gane baibai da baibai anan gurin ne ma. Yan Madina Ansar sai suka fara fifita buƙatar su, buƙatar muhajirun akan tasu. Har mutum zai ce a matansa a kalla wace muhajiri ya fi so don ya saka ya aura, zai raba jarinsa biyu ya bashi. Ya fuskanci, suka fuskanci muhajirun ƙoshinsa ake nema, in dai su sun ƙoshi, su wa'annan 'yan Madinan ko ba su ƙoshi ba, in dai ka ƙoshi shi ma ya ƙoshi, ƙoshinka kawai shi ne nasa. To da haka suka zauna lafiya. Amma duk sanda ake nafsi nafsi, kowa waye sani kawai kansa, in dai shi ya samu kowa ma ya mutu, in dai jifa ya wuce kansa ya faɗa kan kowa ma shi ya tsira. To kai ma idan ka samu za ka yi masa wannan mu'amala, amma ba zai mantu ba fa. To wasu kuma lokacin wanda kake hidimtawa shi kuma ran da ka nuna babu ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. To shi kuma wannan akwai taɓiya a kansa mai wannan halin, wanda yake maka yake maka, ran da ka buƙata ya ce babu, to in kana da shi kai masa. Amma ta isa Abdul dinar, ta isa Abdul khamisa, ta isa Abdul khamisa, ta isa wanta kasa, in utiya radiya wa in lam yu'ta lam yarda. Akwai wanda yake shi ma da wannan ɗabi'ar, in dai za ka yi ta bashi, za ka yi to za ku zauna lafiya. Ran da ka samu jarraba babu baka bashi ba, sai kowa ya ji. To wannan karyayye ne, wannan tauyayye ne, wannan a karkace yake, a tasgaɗa a mole yake, wannan kuma ya karye, intikasi ya same shi. Tunda in kai ba a rasa, me yasa shi ya rasa har baka bashi ba ya ji babu? To sannan a daidai wannan lokacin da ba shi da shi, kamata ya kai kuma ka ga ai ya daɗe yana ban, yau ya zan yi nema in ba shi shi ma haka. To wannan ɗabi'o'i ne wanda zamantakewa mai kyau tana tabbata idan aka bi irin wannan hukunce-hukuncen. Idan kuma wato aka zauna da ƙyashi da son kai a tsakanin mutane, to rayuwa ba ta tafiya yadda ake so. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu, idan kuka kyautata cikin ibada ta mahalicci, al-ihsan shine bawa ya bauta wa mahaliccinsa, ya kyautata, ya kyautata, kai ka ce yana ganinsa, kai ka ce yana ganinsa. Matakin farko kenan. Idan bai samu wannan matsayin ba, to ya kyautata, ya kyautata, ya yi a matsayin Allah yana ganinsa. Wannan shine al-ihsan.
To idan kuka yi wannan matsayin, sannan kuma wa tusinu ilal makhluqin, kuka kuma kyautata dai zuwa ababen halitta, bi jami'i turuqil ihsan, da duk wani hanya ta kyautatawa, ka zama kana ihsani ga mutane, ka kyautata halayenka, ka kyautata, ka yi ihsani, tunda wannan yafi yana da nauyi akan mizani a ranar lahira. Ma'abota kuma wannan ihsani ma halittar Allah, wanda suke kyautata halayensu a mu'amalarsu ga halittar Allah, to suna da wani gida a mafi mafi wato nisa na aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun bi baitin, ni na lamunce wani gida zan ba da shi, fi rabadil janna, a farfajiyar aljanna, ba ciki ba, liman taraka almira'a walau kana muhiqqan, ga wanda ya bar musu ko da shi yake da gaskiya. Musu haka kurin a ja musu, lallai a zo a ce kaza yafi kaza tsada, lallai ka dage kaza yafi tsada, ai ta musu, lallai irin dai musun nan dai na ba gaira ba dalili, a tashi wanda ma kuke musu a kansu ba su ma san ku ba. To ga wanda ya bar wannan, ko da shi yana da gaskiya, to an lamunce masa gida a farfajiyar aljanna. Wa bi baitin fi wasatil janna, akwai wani gidan kuma a tsakiyar aljanna, shi ma an lamunce, liman taraka al-kadhiba, ga wanda ya bar faɗin ƙarya, walau kana mazihan, ko ta kakaci, irin ko ƙaryar zolaya ce, ko zolayar wani za ka yi kakaci, ka yi abin akan gaskiya. Annabi yakan yi wani lokaci kakaci, yakan ce wa wata tsohuwa, ai a tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba, sai ta yi kuka, sai ta yi shiru, ai ban da ita, ai duk wata tsohuwa sai an mai da ita mai sabon shekaru, a haka za ta shiga aljanna. Wannan yake nufi. Ko kuma irin wannan dai abin cewa da wa kake, sai ga wani can mai kunnuwa biyu, ai kaga mutum kunnensa biyu, kaga dai a dai kakacin da kai abin haka yake. Ko kuma kai kakaci ka ce mai farin haƙora zan bai, to kuma wannan shi ɗin mai farin haƙora ne. Ko kuma irin wannan dai kakacin ba ƙarya ba, kai wani yana kan mashin ka ce kai tsaya, tayarka tana juyawa, kaga zai ɗanyi haka, ce eh, ce tayarka tana juyawa, zai fara ɗan duwa, sai ya ga ashe so ya ce ai dama tana juyawa, sai ya tafi. To kaga wannan ba ƙarya a ciki, amma ka dan masa me kakaci yawa irin wannan. To irin wannan kakacin wanda kakacin kai amma kuma abin menene gaskiya ne. To sannan na uku, wa bi baitin fi adanal janna, akwai kuma wani gidan wanda yake fi a'lal janna, a'la ba adna ba, a'lal janna, a mafi ɗaukakar aljanna, shine wannan liman hassana khuluquhu, ga wanda shine wa an tuhsinu, wa in tuhsinu, liman hassana khuluquhu, ga wanda ya kyautata ɗabi'arsa gun mu'amala da mutane, ya kyautata ɗabi'arsa, ba zai musu ƙarya ba, ba zai ci amana ba in sun bashi, har ana misali da shi, wane ba shi kawai na yadda. Za ka ga ana taima garanto, amma kaga ana taimaka garanto kana aikawa ma wanda zai ma yana ta a ce baya jin daɗi yau ka, ko ba haka ba, saboda kar ya ma garanto kakka arce ka bashi. Ana ga wanda baya ha'inci a cikin mu'amalarsa, yana da wato alkhairi ga mutane, baya saba musu alkawari. Kaga wannan liman hassana khuluquhu, to annabi ya lamance masa gida a mafi ɗaukakar aljanna. Kaga halaye uku ne: rashin musu ko da kana da gaskiya, ga wancan rashin ƙarya ko a cikin kakaci ne, ga wannan kuma kyautata ɗabi'a. Wa in tuhsinu, to in kuka kyautata ɗabi'o'inku a mu'amalarku da mutane, kuka kyautata ibadarku a sanda kuke bautawa Allah, ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Shine tafsirin wannan wa in tuhsinu. Kalli kalma, amma kalli faɗin tafsirinta. Wa tattaqu, kuma kuka ji tsoron Allah ta hanyar aikata dukkan abin da ya ce ku aikata gwargwadon iko, da kuma nisantar abin da ya ce ku nisanta tutur, shi ba gwargwadon iko ba. Duk abin da Allah ya ce karkai, kawai karkai. Abin da kuma Allah ya ce ka yi, akwai mastata'atu a ciki. Saboda Allah ta'ala, an ka duba hani, duk abin da ya hana ka za ka iya hannuwa. Allah bai taɓa hana ka wani abu da ba za ka iya hannuwa ba, saboda ita shari'a la yanha illa amma fi mafsada khalisa aw rajiha. Duk abin da Allah ya hana ka a ciki akwai mafsada, tsagwaron mafsada ko ita tafi rinjaye. Amma idan aka ce ka yi abu, akwai sanda za ka rasa iko. In aka baka umarnin ka yi, ba ka guda ba, Ita guda wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu ne kawai, ka nisance shi. Wa ma amartukum bihi, shi kuma me? Fa'atu minhu mastata'tum. To wannan zuwa da abin da aka umarce ka gwargwadon iko da nisantar abin da aka hana ka gaba ɗaya shine tsoron Allah. Shine wa in tuhsinu, mun ga me al-ihsan, wa tattaqu, tsoron Allah. Fi'lul ma'mur wajtinabu annawahi. To idan kuka yi wannan, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Hakika Allah ta'ala ya kasance mai zuzzurfan sani ne, khabiran, yana da zuzzurfan sani, bima ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Ya san zahirin abin, ya san baɗinin abin, zai kuma kiyaye wannan abin da kuka aikata, kuma zai sakanya muku akan aikin naku. To sannan sai Allah ta'ala ya ce walan tastati'u. Na'am.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Na'am. To Allah ta'ala a wannan ayar kuma yana faɗa mana wato hukunci na hani, inda dama su gaba ɗayan ana maganan hukunci abu biyar ne. Hukunci ko dai a ce maka abin wajibi ne, ko kuma a ce maka abin haramun ne, annahayu, ko kuma al'amru lil wujub, ko ku a'a ya zama bai kai wajibi ba, mustahabbi ne, ko ku a'a bai kai haram ba amma munkari ne, ko kuma na tsakiyar mandubi wanda yake ja'izi, mubahi kai, mubahi wanda yake ja'izi, mandubi shine mustahabbi. To duka abin baya wuce ƙwaya na waɗannan guda biyar ɗin nan. Wannan su ne al-ahkamu ash-shar'iyya at-taklifiyya, ƙwaya biyar. To a nan Allah ta'ala ce walan tastati'u, ba za ku taɓa samun iko ba, ba za ku taɓa ba, ba za ku taɓa samun iko ba, an ta'adilu bainan nisa, ku yi adalci, ku daidaita a tsakanin matanku cikin soyayya. So ba za ku taɓa ba. A ce matanka huɗu ko uku ko biyu, a ce kuma wai so iri ɗaya kake musu, ka daidaita cikin son su, yadda kake son wancan huɗu, kaso huɗu, wannan ma kaso huɗu kake santa, wancan ma kaso huɗu. Lan tastati'u, ba za ku iya ba a cikin soyayya. Dole sai an fi son me? Wata. Dole a fi son wata. Eh, dole a fi son wata. Walau harastum, ko da kun yi kwaɗayin ku daidaita son nasu, ba za ku iya ba. Saboda haka abin da kawai za abin da ga hanin zai zo. To tunda haka ne, fala tamilu kullal maili, kar ku karkata gaba ɗayan karkata zuwa wacce kuke so ɗin. Tunda ba za ku iya daidaita son su ba, dole a samu wacce aka fi so. To fala tamilu, kar ku karkata kullal maili, gaba ɗayan karkata zuwa wacce aka fi so. Fatadharuha, sai ku bar ita wannan wacce sannan ta yi karanci in ka kwatanta da waccan, sai ku bar ta kal mu'allaka, kamar ratayayya. Kagan aka ce ratayayya, sai amfaninta ya zo ake sauko da ita, kamar ratayayyar jaka. In ka rataye jakakka, ba ka gama amfanin abin ciki ba. Idan kana son ka yi amfani da abin ciki, sai ka tafi gun da ka rataye ta kame ka sauko. In ka gama ɗaukan abin da za ka ɗauka, me za ka ƙara mata? To kar ka ban matar haka, kal mu'allaka, kamar abar ratayewa. In ka ga an sauko da ita, amfaninta ya zo, ana gamawa a dinga rataye ta. Kar ka yi wannan. Wa in tuslihu, idan kuka sulhunta, wa tattaku, kuka dai ji tsoron Allah, fa inna Allah kana gafurar rahima. Hakika Allah ta'ala mai yawan gafara ne, gafur ala wazan fa'ul, rahima mai kuma jin kai ne. Allah ta'ala yana ba da labari mazaje ba za su sami iko ba, baya cikin iyawarsu su daidaita daidaita cikakkiya, equally, daidai da daidai, bainan nisa, a tsakanin matansu, ba za su iya ba. Saboda hakan wannan adalcin zai lazimtar musu da samuwar soyayya a kan daidai da daidai za a yi ta. Abin da yake kira kuma zuwa daidai da daidai ɗin nan, da kuma karkata zuciya zuwa gare su, zuciyarka ta karkata zuwa gare su daidai da daidai, ba bambanci, ba zai ba. Wannan idan mutum bai sami haka ba a zuciyarsa, Kar ya takura kansa ya shiga cikin kukumi. Idan ya ji a zuciyarsa ya fi son waccan, kar ya damu. Ko ya fi karkata zuwa waccan, kar ya damu. Abinda dai aka ce, kada karkatar kuma ta janyo sai ta fito ƙuru-ƙuru har ma ana me, har ana ganewa. Kar ta zama obvious. Idan ta zama obvious, kaga ana ganewa kawai. Idan an zo gidan ba ma sai an tambaya ba. Wanda ya zo gidan minti 2 ma in yayi, kai minti 1 ma za ka gane. Yau minti 1 ma za ka gane, daga haɗa ido za ka ga wace ake murmushi, wace ce kuma za a haɗa ido ake bal da abubuwa in an ganta da irin wato. Kar ya fito haka, kar ya fito wannan. Shi irin wanda dai zuciyarka ta fi son waccan, ta fi karkata, an maka uzuri, an maka afuwa, saboda ba za ka iya ba, kai mutum ne. Wannan kuma yana gwada na kusaninka da rashin kamalarka da tasgaranka da cewa kai mai rauni ne. Yana cikin ma'anar wa khuliqal insanu da'ifa, an halicce shi dama akan maganar karkata ne gun mata din. Saboda haka Allah ya ce fala tamilu kullal maili, ay la tamilu mailan kathiran, shine kullal maili, karkata mai yawa shine kullal maili. Amma dai mailu dai kam za a same shi, dama zancen kullal maili aka hana. Fala tamilu wannan iri kullal maili, za a dan samu karkata da wanda za ka ga karkatar idan wacce aka fi so ne, in kwananta ne ma, in ya saba shiga 11 zai iya shiga tun 9:30, ƙwarai kuwa. Sannan idan da wani kaya da ya fi sawa, tana sa masa wasu, ta fi son sa ta gan shi a dressing kaza, za ka ga yi maintaining ɗin wannan dressing ɗin. Waccan kuma ta ce dressing kaza ta fi so, akwai yiwuwar ya ce mata ba ita za ta yi masa dictatorship ba, kar ta riƙa yi mata dictation, sai abin da za ta tsara. Zai iya ce mata kin ma zama mijin kenan. Amma ita waccan zai iya in ya manta ma ya ce wacce ma kika ce, saboda ya tabbatar fa kaffa ya sawo wacce ba ita ba, ko ba haka ba? To dama dai kullal maila aka hana, amma zancen raba kwana, kwana biyu dole ne wannan zancen karkata da zancen so. Ai la tamilu mailan kathiran, shi wannan mailu din da za ka yi, ka yi shi cikin dabara da hikima. Ai ka yi shi cikin dabara da hikima, ka ɗan ɓaɓɓoye shi gaskiya, kar ya bai ko ta taga ne dai a isar da sako, ko da ta taga ba a hango ba, dan wani murmushi ta taga, amma dai a tsakar gida ƙurur ba kwananta ba ne ka zo kana abin nan da ɗan matsala. Amma dan ta ɗan taga za ta wuce, waccan ɗin bata gani ba, kun yi inkiya ko ka aika wani sako dai na symbolic interaction haka, ko kuma wani gestural message, ba matsala. Amma dai kar a fito ƙururu a riƙa cin fuskar me, cin fuskar waccan ɗin, kar a yi wannan ƙururu. To shine kar a yi mailan kathiran bi haisu, ta yadda la tu'adduna, ba kwa ba da huquqahunna alwajiba, a haƙƙinsu na wajibi dole ka ba su. Bal if'alu ma huwa bistita'atikum min al'adl, ku aikata abin da yake iyaka iyawarku na adalci. Fannafaqa, kaga ciyarwa, wal kiswa, kaga tufatarwa, wal qasam, kaga raban kwana, da irin kamance kamancen wayannan manya manyan. Alaikum an ta'dilu bainahunna fiha, wajibi tilas ku yi adalci a cikin wayannan manya manyan: tufatarwa, gun zama, abinci da abin sha da lafiya. Manya-manyan da lafiya da sauransu, lalle sai kun yi adalci. Rashin yin adalci a nan to zai janyo mutum ya zo ranar alkiyama wa shiqquhu ma'il, tsagin jikinsa kuma yana ne ya zama paralyzed. Amma dangane da abin da ya shafi alhubbu, soyayya, walwata'u, da kusantar juna, da kuma in an je kwanan a ɗakin waccan yawan hira da yawan sakin fuska. Fa inna zawjata idza taraka zawjaha ma yajibu laha sarat kal mu'allaqa. Mace idan mijinta ya bar bata abin da yake wajibinta ne, to za ta kasance kamar wacce yake a bar ratayewa, allati la zawja laha, wacce ba ta da miji. Fa tastari wa tasta'iddu lizawj, to sai kaga tana samun hutawa, sannan kuma tana shirya kanta dan wannan mijin. Kaga idan ta zama kal mu'allaka allati la zawja laha, wacce ba ta da miji, ai kaga duk wacce ba ta da miji za ta huta wasu hidima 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 na miji, za kuma ta dinga dan shishirya kanta dan ta sami me miji. To amma waccan ita matar aure ce, Kaga batun ta riƙa shishirya kanta don neman miji bai taso ba, tunda tana da me? Miji. To amma kuma mijin bai ɗauke ta mata ba, kaga ya batta kal mu'allaka. Amma idan wacce ba matar aure ba ce, ta san batta da miji, ba za ta zama mu'allaka ba. Za ka ga tana yin dai wasu 'yan abubuwa wanda za ta ja hankalin wani ya taya ko ya shanshana ta ko ya nemo ya turo a neman masa mai aurenta. Za ta ko bin wata hanya da za su gamu, ko ba haka ba? Ba laifi ba ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, ku riƙa kallon abin da ya ja ku kuka so su. Kaga dan wata tana son wani ya aure ta, tana dan bin hanyar da zai ganta, za su haɗu, ta san hanyar sa ce, ba laifi ba ne ba wannan. Sannan kuma za ta iya kintatan lokacin da yake zuwa wucewa, ko dai dan arishi haka, ko da in sun gama za ta dan ƙara sauri, ta dan basar kaman ba dan shi ta biyo ba. Duk dai tactics ne dai, kar dai ta zubar da aji haka, duk ba laifi ba ne wannan haka. To amma kaga wacce take da mijinta, bai batta a matsayin mara miji wacce za ta yi wannan ɗana tarkon ba na wanda take so ya kamo mata, kaga ba za ta yi ba. In ta wannan kuma za ta yi fasikanci. To kai kuma ka batta kal mu'allaka. To sannan Allah ta'ala ya ce wa in tuslihu, idan kuka yi sulhu a tsakaninku da matayenku da kuke aure, ta hanyar me? Ta hanyar takurawa kanku akan ba za ku aikata abin da zuciyarku take so ba, kuka yi sulhu don neman lada da kuma tsayuwa da haƙƙin mace wanda Allah ta'ala ya rataya a kanka, kuka ƙara sulhuntawa dai kuma a tsakaninku da kuma tsakanin mutane. Kaga wannan duk na ce wa in tuslihu bainakum wa bainan nas amma in general, wa in tuslihu, in kuka sasanta tsakaninku da matan aurenku khassa a keɓe, saboda Alkur'ani haka yake. Wa tuslihu aidan bainan nas, kuma kuka sulhunta a tsakanin mutane ma. Kaga abu uku kenan: kai ka sulhunta tsakaninka da mutane, kai ka sulhunta tsakaninka da iyalinka, kai ka sulhunta mutane waɗanda suka samu saɓani. Shine wa in tuslihu, in kuka yi sulhu tsakaninka da matarka, tsakaninka da mutane, tsakanin kuma wani da wani da ya ɓata, fi ma tanaza'u fi, cikin abin da mutane suka yi jayayya ciki. Wannan yana lazimtar da kwaɗaitarwa da ake a duk wata hanya da za ta sadar zuwa sulhu, ana santa mutlaqan, a sake. Wanda ka fuskanci akwai matsala da misunderstanding tsakaninsu, akwai disagreement, akwai dispute tsakaninsu, to ba laifi ba ne ka je ka samu ɗayan. In ka same shi ka ce, kai alhamdulillah, ai ka ɗan yi dariya, ya ce me, ka ce wani abu ne ya faru a can, duk da wane ne can, duk da ka ɗan fito wani labari, ka ce na ji ma sai yaban ka yake, ya ce ai haka kai ya taɓa faruwa da kai, kai kaɗai ne ma ka tsayi da abin. Sai ce wa wannan wanne wai kai description ka wannan ɗin da ya haka, kaman baka ba gadar baka san me yake faruwa tsakaninsu ba. Ai na ji ma ya ce kai kaɗai ne ma kake da abin nan. Ka ɗan sassauta masa. In ɗakin da yake masa 10 ne, watakila ya dawo bakwai, za ka shafe uku. Ka ji an ce a wani guri ya faɗa alherinka ko shi ma wata ran wannan ɗin za ka iya ɗan ce kai amma gaskiya wane yana ganin mutuncinka, ai abin nan da ya same ka na ga bai ji daɗi ba. Yana ko da ya ce kai munafiki ne, binnewa ya arce, a'a ba haka ba ne, ai mafita ma na ga yana neman bayarwa. Ka san wani sai ya lalubo lalle kai mugu ne, shi ma ka ɗan balansin da ya haka, ka dai dinga ɗan me ɗan kusanto da su wani dai abu dai da zai me zai haɗa. Ce wane ya ce ai wannan ɗin ma yana da buƙata, yanzu ne wane ya game da ni a can ya ji ya ce yanzu ya faɗan, ya ce ya ji kana tambayar waye mai manjagara, zai ɗan gyara tun da makoci ne. Shi ne ya ce wanan ne ya ce kuma ɗaya kai ka tambayi manjagara ɗin, shi kuma ya jiyo, amma bai ma ga fa wane ba, ba laifi ba ne, bai ga wanan ba, sai ya fito ya ce manjagara wane ne zai gilma, na je ya ce kana cikin mai manjagara. Ce to ai baya kula ni, me yasa ya shigo sha'ani na? Ce to kai kuma abin ya wuce a gurinsa, watakila kai ka ce haka ne ba haka ka dai dan sa masa at least ya nuna wa zai taimake shi. To wannan duka duk wata hanya wanda akwai kwadaitarwa akan duk hanyar da za ta sadar zuwa sulhu ana santa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sallar la'asar da ya je yake sulhu, har aka yi sallah ma bai dawo daga sulhun ba, sai da ya gama sulhun ya dawo bayan kuma an idar da sallah. Wannan girman me yake nunawa? Sulhu. To ya kuma kishiyarsa shine annamimi, mai hada mutane. Shi yasa annabi ya wuce wasu kaburbura guda biyu ya ce innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzabani fi kabir. Ɗayan aikinsa, ɗayan in yayi fitsari ne yake bari ya taɓa jikinsa.
Ɗayan kuma annamimanci, ya ɓata tsakanin wane da wane. Duk hanyar da zai bi ya ce wane ne can yake ta zagin ka, wane ne can yake, ai wane wani kalle kalle nake maka kwanan nan, na ga yau ne ma wani kalle kalle, ai na ga fuskarsa sanda ka canja kaza ɗin nan kamar fuskarsa bata so ba. Kaga duk annamimanci ne wannan. Ko na qalul kalam, ya ɗauko zance mai muni na gun wane ya faɗa ma dan ya sa maka zuciyarka. Wani kuma har rikodin ma yake, wani kuma har ma'aurata zai lalata tsakaninsu. Wata ta zo duk ta gama rikodin wani, bayan ta gama rikodin matarsa, matar mutum ta gama rikodin, ta kuma je ta sawa wannan mutum, mutumin kuma ya hau kan abin zai lalata masa zamantakewa. Allah ya taimaka ya hau sosai, sai da ya zo muke magana ce to amma kuma idan wannan maganganun da ta faɗa da laifi, ya kake, ya za ka kwatanta laifin kuma wanda ya yi rikodin ɗin ya kawo maka? Ko ba tun da ya ji ɗacin maganar, to ya kuma za ka kwatanta laifin shi kuma wanda ya yi rikodin fa, kuma har cikin ɗakinta, ɗakin saƙo ma a matsayin sirri, kuma ta naɗo rikodin. Kuma ikon Allah, alimun kabir, malami ne babba sosai, ina jinjina iliminsa. To kaga sai yanzu ya dawo ce kuma fa haka ne, eh fa kuma fa haka ne fa, tunda wannan iyalinka ce kun daɗe da zurriya mai yawa a tsakaninku, wata kuma ta zo kawai ta ɗauko wannan ta kawo maka, kai kuma ka hau kan wannan baka tuhumci me yasa ta ɗauko ta kawo ba. To kaga wannan dai sai an buɗe ido kullum. Wa in tuslihu, wa in tuslihu, wa in tuslihu kulla yau ta'dilu bayna ithnaini sadaqa. Duk ran da ranan da tatlu fihi shams, duk ran da rana za ta bullo, ka daidaita tsakanin mutum biyu, kana da ladan sadaka. Wanda kuma ba su yi sulhu ba, aikinsu bai tashi ba, abinda ake jira kawai aikinsu na alkhairi ya tashi su yi sulhu. To sulhu kuma idan zaka yi janyo afuwa, kana da lada. Aman afa wa aslaha, in kai afuwa ta janyo sulhu, akwai lada a wannan afuwa ɗin. To sannan shi sulhu ɗin Allah ta'ala ya kwaɗaitar a gurare da dama. Wa tattaku, kuka ji tsoron Allah ta hanyar aikata al-ma'amur da kuma barin al-mahzur da kuma haƙuri akan abin da aka kaddara maka, shi ma yana cikin tsoron Allah. Ka aikata abin da Allah ya ce ka bari, ka aikata abin da Allah ta'ala ya ce ka yi, ka bar abin da Allah ta'ala ya ce ka bari. In Allah ya jarrabe ka da wata jarrabawa a karan kanka ko a ahalinka ko a dukiyarka, ka yi haƙuri. To wannan shine attaqwa. To idan kuka yi wannan, fa inna Allah, hakika Allah ta'ala ya kasance, kana ya kasance gafuran, yana gafara da abin da ya afku daga gurinku na zunubi da kuma abin da aka samu daga gurinku na tasgaro da takaitawa cikin haƙƙin wajibi da aka ɗaura muku, yana yin afuwa. Rahima, kuma yana yin rahama, kamar yadda kuma kuke yin tausayi da jin kai idan kuka yi shi akan ahalinku. In ka tausaya wa matarka, ka tausaya mata, kake tausaya mata, kana jin kanta, to ka sani Allah ta'ala shi ma ghafurar rahima, yana yin gafara ga tasgaran da ka samu na zunubi, kuma yana maka jin kai in kai ma kana jin kai. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, man la yarham la yurham. In dai kana jin kan iyalanka da mutane ma gaba ɗaya, to Allah ta'ala shi kai ma zai ji kanka. To sannan sai Allah ta'ala ce wa in yatafarraqa.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wa in yatafarraqa. To wannan shine hali na uku a tsakanin ma'aurata. Idan kuma suka rabu, auren ya tsinke, ya tafarraka, suka rabu da juna, ya sake ta, wannan zai sake ta ne bi talaq, ko dai sakinta, au fusuk, ko kuma a lalata auren a kotu ta shari'a, au khulu', ko kuma ita Ta ba shi fansa ya karɓa. To ta nan ne wa in ya tafarraka, idan suka rabu ta hanyar kul'i ko ta hanyar ɗalaƙi ko ta hanyar fusuk, suka rabu ta ɗaya daga hanyoyin nan. Yughnillahu, wannan kuma rabuwar tana zuwa ne sakamakon an samu ta'azzara gurin wato ittifaƙi, sulhun yaƙi. An ta gwada sulhun yami ya ci tura, kowa da ita da shi ya tashi tsaye yana ta ƙoƙarin sai an rabu, ba yana ta ƙoƙarin a me ba, a dawo a zauna. Sau da inda kowa ya tashi, ita tana ƙoƙarin a dawo a zauna lafiya, shi yana ƙoƙari, to Allah zai datar da su, Allah zai datar da su. Allah ta'ala ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai suna son sulhu da shi da ita, shi sulhun yake so, ita ma suna son zama, shi ma yana son zama, suna ta bin hanyoyi, to Allah zai datar da su. To zaka ga kuma wata ta tubure, har ma giya take kai, wata ma fa da ta tubure har kuɗi ta ce za ta ba da saƙo. Ni ne wannan zartar da wannan fatawar a Hisba na, har fa saƙo ta bashi wai ya siyo famfas, sai da ya karɓi kuɗin saƙon ta ce to kul'i ta bashi, saboda son sai an rabu. Kaga wannan in yurida islah, kaga ta ɓangaren ta ba ta son sulhu, da tai tai sai ya karɓi kuɗin fansan nan, tai tai sai ya karɓi kuɗin fansa, ta ce gashi sako za ta bashi ya siyo kaza, yana karɓa ta ce to sadakin ka na dawo ma da shi. Kaga wannan ta takura. Kaga in yurida islahan, ita ba ta son wannan. To bayan tai wannan ta zo ta tambayi fatawa a haka, aka ce sai ya zo, ba ta fayyace da yadda aka yi ba, sai da ya zo ne muka gano ashe kuɗin famfas ne ta ce kuɗinsa ne, da ba ta bayyana ba. Sai da ya zo muka ji muka rantsar da ita ta rantse, in ba haka ba ta ce ta yadda kuɗin famfas ce, to ba ta saku ba. Amma duk da haka fa da ta koma tana jin zai wani auren, ta kuma ebo kayanta ta ce ta yadda ta haƙura, ba kuma haƙuranta ba don kar a kawo waccan amaryan kuma da sanyin murya yanzu. To kaga duk wannan Allah shari'in da yasa in yurida alifus ne namiji da mata islahan, in sun so zama lafiya, yuwaffiqillahu bainahuma. Amma idan ba su zo ba sai dai fa su rabu. To idan ta kai suka rabu din, shikenan sulhu ya gagara, sai su rabu ta hanyar talaqi ko fusuq ko khul'i. Yughnillahu kullan, Allah zai wadata kowanne ɗaya min az-zawjaini, daga ma'auratan, min sa'atihi, daga falalarsa, daga yalwarsa wacce take gamammiya. Saboda haka sai ya wadata mijin da wata matar wacce tafi wannan alkhairi, ya wadata ita ma matar da wani mijin wanda ya fi wannan daga falalarsa. Sannan kuma a daidai wannan wainin qata'a nasibuha min zawjiha, idan rabanta ya ƙare daga mijinta, fa inna rizqaha alal mutakaffil bi arzaqi jami'il khalq. Kaga idan yanzu ba mijinta ba ne a yanzu sakamakon saki, to sai idan yau kuma ciyar da ita yana hannun Allah subhanahu wata'ala. Shine fa inin qata'a nasibuha min zawjiha, to fa inna rizqaha alal mutakaffil, wanda yake ɗaukan nauyin kowa ma, wanda ya ɗau nauyi bi arzaki jami'il khalq, dukan halitta ma, kaga Allah sai ya azarta ta ita ma daga falalarsa kuma. To wannan alqa'im bi masalihim, wanda yake tsayuwa da maslahar halitta gaba ɗaya. Wala Allah yarzuquha zawjan khairan minhu, Allah zai iya bata miji wanda yafi wannan. Wa kana Allah, Allah ya kasance wasi'an, ai mai yawan yalwa, mai yawan rahama, rahamarsa da yalwarsa da ihsaninsa ta kai zuwa inda iliminsa ya kai. Kaga inda iliminsa ko ya kai, shi ya barwa kansa sani azza wajal. Hakima, Allah kuma mai hikima ne. Daga cikin hikimarsa yakan bayar da hukunci, yakan kuma hana wani hukuncin da hikimarsa. Saboda haka duk abin da kaga Allah ta'ala ya hukunta akwai hikima a ciki. Wannan hukuncin na shari'a ne ko hukunci ne na kaddara. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Dukkan abin da yake kan cikin sammai bakwai da abin da yake cikin ƙasa guda bakwai gaba ɗaya Na Allah ta'ala ne, na Allah ta'ala ne. Wannan yana gwada mulkinsa ya game komai, komai kuma ƙarƙashin mulkinsa yake. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika mun yi wasiya, haka ne, ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum, da ku kanku mun muku wasiya iri ɗaya, anittaqullah. Wasiyar shine ku ji tsoron Allah, shine wasiyar. To wannan yana gwada girman wasici da tsoron Allah. Wasiya ce wanda Allah ta'ala ya wasici da ita ga na farko da na ƙarshe, Ahlul kitabi sabiqa wallahiqa, da Ahlul kitabi wanda suka gabata da wanda suka zo daga baya. Allah ya musu wasiya bi taqwa, su ji tsoron Allah. Wace wannan tsoron Allah almutadammina tana tattaro lil amri wan nahyi, tana tattaro umarni da hani, wa tashri'il ahkam, da kuma wato shar'anta hukunce hukunce, wal majazat, da kuma sakamako, liman kama bi hadhihi alwasiya bis thawab, ga wanda duk ya tsayi da wannan wasiya za a bashi sakamako da lada, wal mu'aqaba, da kuma yin uquba, liman ahmalaha, ga wanda ya batta kara zube, wa dayya'aha, ya kuma tozarta wannan wasiya din, bi alimil azab, da azaba mai radadi. Saboda haka ne ce wa in takfuru, idan kuka kafirce ta hanyar barin tsoron Allah, kuka yi shirka da Allah ta hanyar haɗa shi da wani abin bauta wanda Allah bai saukan muku da wani dalili ba akan bautarsa, wa in takfuru, to ba ku wato rage Allah da komai ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, dukkan abin da yake sama da dukkan abin da yake ƙasa mulkin Allah ta'ala ne. Saboda haka ba za ku rage shi da komai ba. Idan kuka kafirce, kanku kuka yi wa. Wa kana Allahu ghaniyan, Allah ta'ala ya kasance ghaniyan, mawadaci ne, ya wadata da kansa, baya buƙatar komai a gurin kowa, kowa da komai kuma suna buƙata a gurin Allah ta'ala. Saboda haka antumul fuqara, ku ne mabukata, wallahu huwal ghaniyyu, Allah kuma shine mawadaci, Allah ta'ala ya wadata. Hamida, Allah ta'ala kuma shine abin yabo a ko da yaushe, har abada ba za a daina yabansa ba, har abada ba za a daina yabansa ba, shine ma'anar hamida. Lahul judul kamil, yana da jud, baiwa cikakkiya da ihsani ga mamme, wanda yake zuwa daga taskar rahamarsa wacce ba ta karewa, dan ya bayar, ya bayar, ya bayar, ba za ta kare ba. To sannan Allah ta'ala ciyarwar da yake da daddare da rana, bayarwar da yake da daddare da rana, ko da ahalin sammai da ahalin kassai na farko da na ƙarshe za su tsaya su tambayi Allah kowanne ɗaya, Allah ta'ala kuma ya biya masa buƙatarsa, hakan ba zai rage komai ba na taskar Allah. Yana daga cikar wadatar Allah, shi Allah ta'ala kamilul ausafi ne, mai cikakken sufofi ne. Wannan yana gwada wadatarsa, cikar siffarsa. Da a ce a ciki akwai wato naƙasa a siffarsa, to da an sami wata buƙata wacce za ta cika wannan tawayar. To a'a, Allah ta'ala babu. Yana daga cikar wadatar Allah, bai riƙi mata ba, ya wadata ga barin mata, ya wadata ga barin ɗa, ya wadata ga barin abokin tarayya cikin mulkinsa wanda zai taimaka su haɗa hannu tare, ya wadata ga barin wanda zai taimaka masa akan komai. Duk wannan dan ya gwada wadata, ya wadata. Yana daga wadatarsa, cikar wadatarsa, iftikarul alam al'alawi wasufli, duka duniyar sama da ta ƙasa suna da buƙata zuwa ga Allah. Akwai wanda bai da buƙata a gurin Allah? Babu. Dukkan jami'ul khala'iq muhtajuna ila Allah, fuqara. To wannan ya nuna Allah ya wadata, la ta'khudhuhu sinatun wala naw, alhayyu alqayyum, ya wadata da kansa, ba wani abu da yake da buƙata wanda rayuwarsa za ta tsaya. Rayuwarsa batta da farko, batta da ƙarshe, gyangyaɗi baya kama shi ma balantana yayi bacci. Alhamid fa huwa min asma'illah, shi ma sunayen Allah ta'ala ne, aljalila, addallu ala annahu huwa almustahiqqu li kulli hamdin, shi ya cancanci duk wani yabo. Saboda haka Allah ta'ala shine shayabo duk wata soyayya da duk wani kirari da duk wata girmamawa. To wannan Ya tabbata ne saboda abin da Allah ya sifanci da shi na daga sifa ta yabo, wanda wannan kuma sifa ce mai kyau, sifa ce ta girma, sakamakon abin da ya yi ni'ima da shi akan halittarsa. Lallai wannan ni'imar ta ɓoye da ta zahiri sun cancantar da shi, lallai shi ya zama al-mahmudu ne ala kulli hali. Duk wani iska kawai da ya baka ta isa. Kaga wanda ya baka iska sai ka yabe shi, kai mai kirari, ka gode masa. Bayan iska, rayuwar ta ran da ya baka, ido, baki, haƙori, kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kaga wanda ya maka wannan ni'imar ya cancanci yabo ko bai cancanta ba? To shine alhamid, sha yabo ne, yaban da ba za mu iya kai matuƙar yadda ya cancanci a yabe shi ba, sai dai kowa ya gwada. To insha Allah a nan za mu tsaya a daidai wannan ayar. Idan Allah ta'ala ya nuna gobe, ina da ɗan wata uzuri, wata matsala ta taso min wadda ba yadda naka iya da ita. In Allah ya kai mu kenan da rai da lafiya, sai dai jibi kuma in Allah ya kai mu ranar Talata. Matsalar ba yadda naka iya ne, uzurin ya taso babba ne sosai, kuma ba wakilci, dole sai ni da kaina. Da da wakilci sai in sa wakilci, sai dai a yi haƙuri. In Allah ya nuna mana ranar Talata da rai da lafiya sai mu gamu. Allah ya ba mu ladan niyya ɗin, Allah kuma ya ba mu ladan wannan aikin da muka yi, ya kuma ba mu ikhlasi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.